Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kuna da lafiya, ya kuke a gida, ya gari, ya aiki? To masha Allah. To a yau kamar yadda kuke gani za mu yi kirema wadda ake iya ci kuma wadda ake iya saka ta a cikin abubuwa wanda suka shafi kayan zaƙi. To na ɗaya ina da madara ta ruwa a nan, gata, ga garin nasha niƙaƙƙe fari, ga ruwan lemon tsami, ga sukari, ga mai rabin bai kai ma rabi na kofin ko. To ga vanilla na, to insha Allah yau za mu haɗa. Na ɗaya kamar yadda kuke gani za mu zuba ruwan madara a nan, kofi ɗaya na madara, sai mu kawo cokali biyu na garin nasha sai mu zuba. Gashi haka na zuba garin nasha sai in juya. In tabbatar na haɗa su sun haɗu sosai kar ya yi ƙuƙƙulle wannan. Ko da yayi zan iya sa mataci in tace saboda ba a buƙatar ya ƙuƙƙulle. A nan kamar yadda kuke gani zan rage wuta haka sai na kawo garin nashin da madara da na haɗa sai in ke juya shi. Ina tsaye a wajen su sukarurrukan da na sa da komai, sai bayan nan ba zan sa su a ciki ba. Zan ta juyawa sai ya fara kauri. Kun ga yanzu kamar haka. Sai ya yi kauri. Ina tsaye zai yi kaurin, ba zai jima ba. Gashi haka. Ya ma fara. Saboda akwai wanda suka tattambaye ni da yawa, na ce musu ba a yi a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Amma bayan nan da na ga ana yi sai na ce sai na gwada, in ya so zan yi bidiyo in saukar da shi. Gashi haka ta fara yin kauri. Gashi tana yin kauri da har yanzu. Kar ku ga daga sama ba ta yin kauri, daga ƙasa ta fara. Mutum dole sai ya bar shi a gurin kar ta tafi ta wannan ta kama. To yanzu kuna ga gashi haka ta fara yin kauri, zan ta juyawa. Gashi za ta yi min yanda nake so. Ta yi yanda nake so, zan kashe wutar ta haka sai in ajiye ta a gefe. Yanzu kamar haka da kuke gani ta yi yanda nake so, zan bar ta a gefe. Zan bar ta a gefe in rufe ta, in bar ta ta huce, in zo in harhaɗa mata abubuwan. To yanzu haka bayan ta huce zan kawo blender ƴar ƙarama haka, sai in kawo bayan ta huce kenan. Na ɗan ba ta ɗan mintuna saboda dai yanzu ba ta nan haka. Ta ɗan bugar dai zan ce don ba ta huce sosai ba. To yanzu gashi kamar haka. To yanzu gashi kamar haka zan zuba mata ruwan lemon tsamin kaɗan ba da yawa ba. Sai in kawo vanilla ɗin ko in ce vanilla zan sa kaɗan. Zan sa kaɗan daga ciki kamar haka ya wadatar kaɗan dai saboda ƙamshinta ne nake so kaɗai ya zo. Sai in sa sukari shi ma da duka ne na zuba sai in zuba sukarin in raba shi biyu. Sai in zuba mai. Shi man zan dinga zuba shi kaɗan kaɗan ne ba duka ba. Bayan nan sai in zo in niƙa. Da na niƙa shi haka kaɗan sai in ƙara buɗewa sai in zuba mai. Da na niƙa kaɗan sai in zuba mai, haka zan ta yi. Gashi haka again. Gashi haka. Kun ga yadda ya koma? To haka ya wadatar.
Gani? Gani? Man kin ga ba da yawa ba kenan na zuba. Nan da yake ma duk na raba wannan inda ne a biyu, amma man ba duka na zube shi ba. Shi man zai zame kamar shi ne dai haka. Zai rage kaurin da za ta yi saboda akwai garin masara a ciki. To yanzu kun ga ga kirema nan haka ta haɗu. Gani, mutum zai iya sa ta a firiji, amma a ƙasa kuma zai iya, kun gani haka, bismillah. Ta yi komai ya yi gaskiya. Idan mutum ya yi kuma zai bani wannan. Yanzu kamar haka, in mutum zai yi kamar su hala'in nan, zan ɗora muku hotonta a nan haka. Zan ɗora muku hotonta ta gwangwani in ta kamfani zan ce in sha Allah. To idan ya yi muku, ku danna mun subscribe, ku yi min sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye ko girke-girke zan ce idan na sauke in sha Allah. Kuna tare da Fatima Muhammad A kan YouTube ɗina. Ina muku godiya, ina muku fatan alkhairi. Bye bye. Na gode.